Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To sannan kuma haka Kur'ani ya ce, a duk lokacin da ahli kitab, wato mutanen littafi, suka so wato su yi gardama da ku, to ya kamata ku ce musu, wato ku gayyace su, kuna masu ce musu:
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ku zo da shaidanku, wato hujjoji wanda yake nuna cewa ku za ku samu ceto, su kuma wato musulmai wato za a kai su wuta. In har sun muku wannan takaddaman, to ku ce su zo wato da hujjojinsu. Ba wai kawai imani na molanka ba, su zo da hujjoji na zahiri, ba wai faɗi na ƙagawa ba. Kowa zai iya ƙaga abu wato ya faɗi. Kamar misali, mutane da dama sukan ma iya ƙirƙiran addini kuma sannan su samu mabiya su bi su ba tare da hujjoji ba. Wannan shi ake ce ma dogma. Suna imani da shi ba tare da wani hujja ba daga Allah. To Allah Maɗaukaki ya ba wa kowa daga cikinmu wato baiwa na yin tunani da kuma tantance abubuwa, ta yadda za ka iya tantance wato ka gane gaskiya kuma daga ƙarya, ka gane cewa addini daga Allah yake kuwa. Ƙwaƙwalwar ɗan adam takan iya tantance gaskiya wato daga ƙarya, wato amfanin ma ƙwaƙwalwan kenan. Bari muku misalin da za ku fahimta. An haife ni a musulunci ne, to ka gani musulmi ne. Amma a yau zan iya ce muku ni ba wai musulmi ba ne kawai, saboda bincike da na zurfafa ne ta yi. A yanzu ni mai imani da musulunci ne, ba wai kawai zallan musulmi ba. Kowa zai iya ikirarin musulunci a yau, amma kuma imani da musulunci daban ne. Yawan bincike da na ta yi wato a littafin Bible, Kur'ani da kuma Attaura. To ya gargaɗi mabiyan sannan wato su 12, ya ce kar ku bi hanyar wato wanda ake kiransu Gentiles. Me ake nufi da Gentiles? Mu da ku mu ake kira Gentiles. A yaren Jew ana nufin wato Gentiles su ne Goyim, wato suna nufin Gohim. Saboda na koyi yaren Hebrew da kuma Larabci, na fahimci wato kalman sosai. Da Hebrew da Larabci yarurruka ne guda biyu. Goyim ko Gohim yana nufin wanda ba su da tsafta. Akwai littafin Agadash da kuma Kanal wanda suke fassara wato yaren nan na Hebrew. Idan ba Yahuda ya ce maka Gohim, wato yana nufin Allah ya halicce ka ne, ba wai kuma yana matuƙar son ka sosai ba. Wanda yake so wato shine su kaɗai, wato su Yahudawan. To ko a kwakwalwanka zaka tambaya wani irin Allah ne wannan wanda shi kawai wanda yake so su zuriyan Isaac daga Ibrahim, wato Yahuda. To ashe in haka ne bai zama Rabbul Alamin ba, wato ubangijin dukkan mutanen duniya. To pastor, kaga kai ba tsatson layin su ba ne, to sai ka ajiye wannan koyarwa da kake yi, saboda kuwa Jesus ya ce kar a kai koyarwansa wato hanyar zuwa wato wanda suke Gentiles. Kaga kai Gentiles ne, ni ma Gentiles ne, to Jesus ba an aiko su zuwa gurin mu ba ne. Kai Samaritans ma ba a turo Jesus zuwa gurin su ba. Zaka iya tambaya su waye Samaritans? Samaritans wato su ne wanda ya kasance mamansa ba Yahudiya amma babansa wani kabila ne na daban. Kaga dai mamansa ba Yahudiya ne, baban kuma kabila na daban. To Jesus ya ce sakonsa ma ba a turo shi zuwa gurin irin wa'annan ba. Ya ce shi ba a turo shi zuwa gurin kowa ba face zuwa gurin batattun tumakin Banu Isra'il. Ya yi ta maimaita hakan, ya ce shi ba a turo shi zuwa gurin kowa ba face iya zuwa zuriyar batattun tumakin Banu Isra'il. To kaga Jesus ya faɗi da kansa, ya nuna cewa saƙon da ya kawo ba ya kawo ne ma dukkan wato mutanen da suke duniya ba. Kaɗan daga cikin misali, a ce kana so ka koyi zamantakewan aure da matarka kuma kai kana mabiyin Jesus. To ta ya za ka koyi wannan wato daga gurin Jesus, inda yake nuna maka shi ba an turo shi ma dukkan mutanen duniya ba saboda shi bai ma yi aure ba. To kaga shi turo shi ma iya mutanen wannan lokacin ne ma kuma iya wa'innan zuriyan, ta ya za ka koyi wani abu da ya shafi alakan aure a gurinsa? Ba hukunce hukuncen da ya shafi aure. To a taƙaice dai bayanai ya nuna cewa yana tsaka da koyarwansa, makiya suna ta neman sa, shi kuma na ɓuya, daga ƙarshe suka kama shi suka gicciye shi. A fa bayanin da ku kuke cewa kenan. Akwai darasi da za mu yi nan gaba, shin an gicciye Jesus ko ba a gicciye shi ba? Za mu yi cikakken bayani akan hakan, amma yanzu ba shi muke tattaunawa ba. A taƙaice dai Jesus ya zo ne gurin Banu Isra'il kuma ya kammala wato saƙonsa. To amma fa kafin ya tafi, ya bar bayanai wato masu matuƙar muhimmanci wanda suke buƙata a ƙididdige su. Kamar cewa da yayi wani zai zo fa wato a bayansa. Kafin in gaya muku waye wannan wanda zai biyo shi, a fari buɗewa na yanko wasu ayoyi da suke bayani akan hakan.
Annabiyul ummi allazi yajidunahu maktuban.
Annabin da zai zo an yi bayaninsa a cikin Attaura kuma an yi bayaninsa wato a cikin Injila. To a Bible ma bari mu je Isaiah Sura na 29 aya na 12. A Isaiah Sura na 29 aya na 12 yana cewa, aka ce a littafin, a yaren Hebrew ba a kira littafi da book, kutub ake kiran shi, a Larabci kuma ana kiran shi da kitab. Ku sani da yaren Hebrew da aka saukar da Bible da Larabci suna kamanceceniya, domin ku a yaren Hebrew sallama akan ce shalom, da Larabci kuma salam. Ka ji an ce a Hebrew nabim, to da Larabci zaka ji an ce nabi. In a Hebrew an ce Gehinnam, to da Larabci zaka ji an ce jahannam. A Hebrew akan ce rasul, da Larabci kuma rasul, wato annabi. In kuma Hebrew suka ce Eli ko Ela, Wato a Hebrew akan ce Eli, Ela ko kuma Elohim. To su Larabawa suna cewa Allah. To kun ga kamanceceniyan yaren Jesus da kuma wato yaren Larabci. Kuma wannan yaren ana yin sa ne kawai yanzu a southern part na Gaza. To yanzu a taƙaice abin da aka sani, ƙasa da mutane 2,000 ne wanda aka sani suke wannan yaren. Kuma suna zaune ne a nan wato Southern Gaza wanda suke wannan yare wato na Jesus Hebrew. Yaren yana ƙoƙarin shuɗewa, amma yanzu ana neman a farfaɗo da shi. To ko daga yanayin shuɗewan yaren za ka san cewa addinin an turo shi ne a takaitaccen lokaci. To a taƙaice dai Jesus ya isar musu da saƙo kuma ya tafi. To abu na gaba, wani annabi ne zai biyo bayansa wanda aka faɗa a Isaiah Sura na 29 aya na 12? Aka ce za a ba shi littafi wanda kuma shi bai karatu ba. Idan ma aka ce masa ya karatu, yakan ce shi bai iya karatu ba. Kuma duka mun sani a cikin annabawa, annabi kawai wanda aka taɓa ba shi littafi aka ce ya karatu ya ce bai iya karatu ba shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi kaɗai ne annabin da baya karatu, wato wannan annabin bai taɓa zuwa makaranta ba kuma an ba shi littafi. Sannan a cikin wannan Isaiah an ƙara bayani a Sura na 28 aya na 11 ko kuma Sura na 11 aya na 28, ku daɗa dubawa. Aka ce wannan kuma littafi da za a bashi kaɗan kaɗan ne, a turo mishi kaɗan a nan, a turo mishi kaɗan a can. Aya bayan aya, wato kuma sura da sura. Sannan a Bible ɗin aka ce zai yi yare ne wato wanda ba na yaren Hebrew ba. Kuma kaga Annabi Muhammadu ai Larabci wato yake, ba Hebrew ba. Kuma haka tsarin da aka saukar da Kur'ani, haka Bible ya yi bayani ya ce za a turo ne wato kaɗan kaɗan, kuma kun ga haka aka saukar da Kur'anin. Sako na farko da aka turo, Sura na 96, Allah ya turo wato ayoyi ne guda biyar. Kuma wannan suran wato Suratul Alaka tana kunshe da chapters guda 19, amma Allah ya fara turo ayoyi biyar. Zuwan mala'ika na biyu ya kamata ya ci gaba ne, to amma kuma bai ci gaba, sai aka tafi Kur'ani Sura na 74, aka kuma ba da ayoyi 15. A zuwa na uku kuma aka tafi Sura na 26. To haka aka dinga kawowa kaɗan kaɗan, layi bayan layi. Sannan a ainihin a tauran an yi bayani aka ce zai yi yare ne ba na Hebrew ba, kuma kaga wato annabi yaren Larabci yake yi. Kuma shi ne dai Annabi Muhammad ɗin. Ba ma kokwanto akan hakan. Akwai masana masu ilimi wanda su ba musulmai ba ne kuma sannan su ba kiristoci ba ne. Kuma su sun kasance ƙwararru ne gurin fassara kalmomi da kuma yare na addinai. Sun yi ta bayanin muhimman rawa da Annabi Muhammadu ya taka wato a wannan duniyan sosai. To domin ci gaba da sauraron hujjojin Sheikh a wannan darasi na wane ne annabin ƙarshe, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.